Komai. Domin sai da na je na ɗauki wannan aba, na je ni banki, na miƙa wa mai aiki, na ce min da Allah samun ita cikin injin nan. Ya ku samu, yana samun ya ce ai abin nan gaske ce. Ta gaske ce? Na ce ta gaske, ya ce ta gaske ce. Na ce to an gama.
Wato da kana kokonto ke. Yanzu an share ma kokonto.
A'a, ba ni da kokonto yanzu.
Kuma ka ga dai a gaban idonka ne ta ko?
A gaba na kai.
Wannan kaɗan daga aikin rauhani ke. Ai rauhani zai yi fiye da haka, duk abin da kake buƙatar rauhani.
To malam, abin da nake roƙonka da Allah a nan gaba rauhani ne za a sayar mu.
Ai shi ya fi komai sauƙi. In dai za ka iya hidimar rauhani za a siyar ma.
To a taimaka a sayar mu.
Kuma in dai ka sayar rauhani ɗaya, sai Alhaji sai ka zama abin misali.
To wannan shine abin da za mu yi gaba bayan an yi wannan.
To an gama Alhaji.
Haka kullum muka zauna muna ta wahal da kanmu muna neman kuɗi. Ni kenan faɗin faɗin a kasuwa.
Ai kuɗi dai kam na gidan duniya ka gama da su.
Malam, ni fa yanda na shirya wa duniyan nan, yanda na shirya wa duniyan nan, za ka yi mamaki a kan kuɗi.
Ai Alhaji in dai duniya ce burinka, a wannan aikin da za mu ka tsallake, sai dai ka ji ana buga misali. Inda kun san rauhani, shi ba rauhani duniya ba ta dame shi ba. In duniyar ka ce kin cimo ya aje ma a nan zai ma.
Ai ku dole a sayan min da guda. Yi ta min aiki billahi lazi yana tarin kuɗi.
Ba ka da matsala insha Allah a dai kammala wannan.
Dan ni malam shirin da nake wa duniya fa ba ƙarami ba.
Je Alhaji.
Billahi lazi ina shiri wa duniya shiri.
Ai ko in duniya ce in dai muka yi wannan aikin ka gama samun ta sai labari.
To malam, da Allah ƙara min bayani. Ka san su dokokin tsarin aikin naku sai ana yi gwari-gwari.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Kamar yadda ne ma jawabi a baya, yadda abin yake dama turare ake siya. Akwai turaren miski da ake siya, kuma wannan turare ba a ko'ina ake samun shi ba. Dan a ƙasar nan ma babu shi. Mu kanmu wajen neman shi muna shan wahala. Shi ya sa rauhanai muke sa su kawo mana shi. Maimakon a ce a kuɗin jirgi a tafi cike shi, in ka ba rauhani cikin sauƙi rauhani zai kawo. Idan aka kawo wannan turare, mu kuma za mu baka wani ɗan sinadari, za ka samu akwati ƙatuwa wacce aƙalla ka samu mai girman teburin nan naka.
Ko ba ta kaya sai in maida ita, sai a kwashe kayan da suke ciki.
Shikenan.
Yawwa.
Yawwa, shikenan. To idan ka sa a wannan akwatin, mu kuma za mu je mu karɓi wannan turare. Akwai wani wuridi da za mu lizumta tsawon sati ɗaya muna wannan wuridi. Ran da sati ya cika cif zan sanar da kai cewa ka buɗe akwati ka sha mamaki. Za ka ga akwati ya cika maƙil da kuɗi.
Haba. Ai na gaya ma na yau duniya shi. Billahi lazi na yau duniya shi.
Ai ko in dai duniya ce ka same ta. Da an yi wannan turmin na farko, to Alhaji ka tsallake.
Lallai Alhajin Allah, ya kake, ya gida? Lafiya ƙalau wallahi. Lafiya lau wallahi, daman cewa ne kaga da yake kayan abincin mu ne ya ƙare. To shi ne na ce don Allah ko zan samu wani abu. Saboda ka san shi yana zaune ɗin nan ba wani labari. To shi kenan. Kai amma na gode. A gaskiya ba zai yiwu in fito yau ba saboda ya matsa. Sai dai ka tura mun in ya so in cire sai in siyo. To shi kenan. To na gode, Allah ya bar ƙauna. To na gode Alhaji. To shi kenan. Zan kira.
Laila, da wa kuke waya ne?
Ban gane da wa nake yin waya ba.
Mana.
To da ubana nake waya, da abbanmu nake waya, ba da wani ba.
Amma mahaifinki na ji kina furta Alhaji, ai ba da Alhaji kike kiransa ba.
A'a, to ba zan iya kiran babana da Alhaji ba? Dole sai na ce Abba? Duk sunan da na ga dama zan iya kiran mahaifina da shi tunda mahaifina ne. Kiransa ne nake gaya mai bamu da kayan abinci ya taimaka min da abin da zamu ci. Shi ne kawai, ba wani abun ba.
Gaskiya bai kamata ba. Ina so ki gaya min gaskiya. Laila, ba na so fa zargi ya fara shiga tsakanina da ke akan irin wannan abubuwan.
Zargi? Zargi na kake yi to?
Ba maganar zargi ba ne, gaya miki ne ki dinga gaya min gaskiya, ba na so zargi ya fara shiga tsakani.
Daman fa dakata dakata Musbahu, na daɗe da fahimtar cewa zargi na kake. Tun da daman tun da na sai wayan nan idan kai ke kanta kake kafa min sharaɗai da wayansu tambayoyi a ina a ina a ina. Sannan kuma abin da zan ci in na fita waje na je na dawo sai ka ce min dan me yasa na fita, ina kika je ina kika dawo. Sannan yanzu ina waya kana ce min wallahi Mustapha ka san ko a musulunci in zargi ya shigo aure babu shi ko? To idan auren ka kake so ka bata tun wuri gara ka gaya min. In ɗauki kafa in koma gidan ubana inda na fito.
Abin da kike nema kenan.
Abin da dai kake so ka ce kenan.
Amma dai ko mahaifinki ne kike gaya wa wa'annan abubuwan, bai kamata ni ki dinga tona min asiri ba, kina yayata ni. Ha?
Ka bani ne? Ka kawo ka bani ne ballantana ka ce na je na tona ma asiri. Yau in ka ɗauki abincin ka bani zan yi magana? Ai ba zan yi magana ba. Ni ba na son irin wannan rayuwar wallahi Mustapha, in ka ce zargi zaka shigo da shi to na rantse da girman Allah daidai yake da ka sa date ɗin mutuwar aurenka. Da ni ba zan iya zaman haramci ba. Ni ba na son takura, ni ban gayyato ka inda nake ba. Ka ɗauki kafar ka ka bar inda nake kai tafiyar ka sabgogin ka, ni ba dole sai ka tsaya inda nake ba.
Ki dinga jin tsoron Allah. Kullum abin da nake gaya miki kenan. Ki ji tsoron Allah. Amma sai ki dinga yin abubuwa iri-iri ko.
Ka je ka rayuwarka in yi tawa, ni ba na son takura, ni ban gayyato ka yanzu inda nake ba. Ka je ka sabgai sabgar ka in yi ta, ka bar ni da yunwar ciki na ma. In kuma ba za ka bari ba sai in ɗauki hijabi na in tafi gidan mu in je in ci. Daman na saba.
Allah ya kyauta.
Amin. Sai an yi magana yin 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 yin. Zargi ba ta fa kai ba. Wallahi kina da matsala baki da dama, ke wa ya gaya miki haka? Ni yanzu ba zama business. Yanzu kafa ta ta buɗe, bari in gaya miki kasuwanci nake yanzu, ba na nan ba na can. Oh. Ke network ne ya ɗan yi rawa shine na ɗan duba. Ai ni yanzu bari in gaya miki kasuwanci nake so in fara yanzu, ba nan ba na can, bubbugawa nake in ga wani kasuwanci ne zai dace da ni. Saboda ya zan yanzu na ɗan namiji ya samun ciwon zuciya baka bani ba, sannan kuma kullum ka ishe ni da kulle. Hajiya ta buɗe kafa ki falle kafa ki ja ciki kan titi ki tsane ma, wallahi sai iya inda ƙarfin ki ya ƙare. Sai yanzu kika san da wannan? Dijan. Ke dai ki zo kawai in baki dabarun kasuwanci, bari in gaya miki gaskiya. To ba damuwa. Ok yau ɗin? To Allah ya kawo ki, ina nan ina jiran ki. Shikenan. To.
Laila. Gani?
Me?
Gani?
To baka taɓa riƙe waya ba ne?
Wannan wayar ai na ga sabuwa ce. A ina kika same ta?
Eh?
A ina kika same ta ko kuma waye ya baki?
Kenan tuhuma kake yi ko?
Ƙwarai kuwa.
To ban kai in riƙe waya ba ne ba? Ko ban kai in riƙe kamata ba?
Amma dai dole ne na tuhume ki, wannan wayar ne take da tsada a yanzu. Kuma na san yanda kike. Dole ne in tambaye ki a ina, ko dai daga gidanku aka baki wayar nan, ya kamata in sani.
To kai baka ganni ba ne ba? Ko baka ga daga inda ka ɗauko ni ba? Ko bayan mu da arziki a cikin gidan ubana irin wanda ya kamata in riƙe sama da wannan wayar ma?
Ba dai irin wannan wayar ba.
Ko? To ina gama dai ko rigar tata ta dan rufe maka baka gani daidai ba. Ka ganta? iPhone ce. Kuma akalla ta fi naira 350,000. Ina maka wannan zance. Don haka sai ka san a gwadaban da za ka ɗora ni, saboda ni fada man kai ma kanka in ka duba ka san matar manya ce ni wallahi. Na fi ƙarfin matar yara. Da nake maneji gidan haya fa yanzu nake ciki kamar ni ba maneji fa nake da kai da gidan haya fa.
Wannan gidan da kike maganar gidan haya, a sabansa kika shigo kika tadda shi fes ko ina da ina. In ma dai yayi datti a wani gurin ke kika lalata. Sannan kuma haya da kike maganar cewar abin nan ibtila'i ne ya zo na biya bashi da gidan na kuma zauna haya a cikinsa.
Da ka ce tsohon labari, labarin da ya riga ya shuɗe, yanzu dole a kalle ka a ce a gidan haya kake zaune.
Wannan fa ibtila'i ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa asuban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftarun. Indai kuka faɗi cewar kun yi imani, to Allah zai jarrabe ku ya ga imanin naku na gaskiya ne.
Allah.
Saboda haka ni wannan abu duk da yake faruwa a kare ni jarrabawa ce.
Wannan abun ma da kike min da duk wani butulci da kike min, shi ma wannan jarraba ce, kuma ina yin haƙuri a kansa.
Allah alhamdulillahi da ka sanar da ni da kanka wallahi. Jarrabawar da kanka ka gaya min a cikin jarrabawa nake. Ko da jarrabawar yunwa da aka banni da wanda ba ka iya zuwa ka kawo min in ci. Ita kaɗai ta ishe ni jarrabawa, ba sai an ƙara min da gidan haya ba.
Ni Allah ya jarraba.
Ni ba aka jarraba. Abinci ba ka kawo mu, ba cefane ba abinci.
Ni da nake sayar da abinci.
Da ba a yanzu ba bayarwa ake yi ka ci.
Mutane nawa Allah ya jarraba?
A'a to ni ma ina ɗaya daga cikin su, ina ɗaya daga cikin su.
Waɗanda suka fi ni. Ke kuma kina ɗaya daga cikin butulallun mata.
Wai mutumin da bai kawo miki cefane ba kike haƙuri kuma ki dafa ki miƙa ya ci. Ka fara koyon yadda ake cin karɓa a kan hannun mace. Tunda za ka fita baka bani ba kuma ka dawo ka tarar na sarrafa ka buɗe tsindi ka zira har ka ce min butulu. Ta halaccin da nake maka kai ɗa namiji ma dai a gaishe shi. Ka buɗe ciki ka cinye kai sai ma na biyo ka ka ƙara gaji a hayi.
Abin da nake so da ke, ina so Allah na yi miki wata nasiha, musamman akan wannan zamantakewar tamu da yadda muke zaune a gidan nan. Ki sani cewa fa rayuwa juyin juyi ce, tana sauyawa a kowane irin lokaci. Takan sauya maka lokacin ma da baka tsammani ba. Kin ga da ai cikin wadata muke da walwala da jin daɗi. To kuma yanzu ibtila'i ya zo, dole ne kin ga rayuwa ta canja, an shiga matsi. To ya kamata, bai kamata a ce kina ɗaukan wasu abubuwa na daban, kina amfani da wannan abun ki ci min fuska ko ki gaya min magana ko ki daina ganin kima girma na, ki daina ganin kima ta, ki mai da ni ba a bakin komai nake ba saboda rayuwa ta canja. Bai kamata ba. Ki ji tsoron Allah. Kin fahimta ai. Laila, Laila, ina miki magana kina waƙe-waƙe kamar ba da ke nake ba.
Ah, yau to ai sai na kunne ne yake ji ko? Ai dai gaya mun kake kuma kunnen na saurara. Ka faɗa na ji, amma ai ba dole ne sai na yi amfani da abin da ka ce ba ko?
Wato na fahimci abubuwan da kike yi. To bari in gaya miki, bai kamata fa zigar ƙawaye ta yi tasiri a kanki ba. Na ga yana ɗaya daga cikin waƴannan waƙe-waƙen da kike yi shi ma zigar ƙawaye.
Ni yanzu kai ka ga na maka kama da wacce har za a gaya wa abin da za ta yi? Ai ni na fi ƙarfin ƙawaye sai mun huɗu ba wallahi. Duk abin da ka ga na yi sai dai in yi da ra'ayina, amma a girma na dai a yanda na kai yanzu ai na fi ƙarfin ai control ɗina. Duk abin da ka ga na yi sai dai zaɓin zuciyata ba dai zaɓin wani ba. Tunda ni ba jami talo bace, ina da ra'ayi da aƙida.
Bari ki ji, ba maganar ba wanda yake saki ba ne wai duk girman ki ba. Ko kin shekara 50 a duniya, kina da wacce za ta iya zuwa ta zuga ki. Ai yawancin mata wasu suna da ƙarancin tunani. Suna ganin cewar wani abu da wata ta zo ta gaya musu sun fi amfani da shi, ko kuma hangen rayuwar da wata take ciki, ita bata gode wa Allah akan abin da take ciki ba, amma tana hangen ta wata, wanda ta watan take sha'awa. Ki sani cewar fa duk inda Allah ya ajiye ki sai ki gode masa. In kika ga ta wata sai ga cewar ki a cikin rahama kike. Tunda ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode mu sai na ƙara muku, kuma in kuka bijire mu to azabata tana da tsanani. Kin gani? Dan haka dan Allah dan Annabi ki sa wa ranki ruwan sanyi.
Mustapha.
Na'am.
Mustapha.
Ina jin ki.
Mustapha.
Sunana ne.
In dai an haifu. In dai an haifi cikin tsoho da tsohuwa kuma an fito cikin sanna ɗan halak ne kai, ka bani farar takarda ta.
To, lallai an zo wajen. Wuyanki ya isa yanka, wuyanki ya yi kauri, har ni kike gaya wa haka? To bari ki jin gaya miki. Buƙatar saki kike yi ko?
Gashi na gaya ma?
To na sake ki.
Ba buƙatar baki nake ba, shaida nake so ka bani saboda in nuna.
To, yanzu na sake ki. Takarda kuma da kike magana, wannan maganar dama da iyayenki nake so mu yi ta.
Don haka zan biyo ki in zo in kawo wa iyayenki takardar su ga shaidar cewar tabbas na sake ki.
Ka sake ni ko?
Eh.
Ayyiri ga ina amcin kuɗa da na ƙara rankawa. Allah ya yaya wannan kaddara ne dai babu ni. Muri Allah ya ɗaga mana namun jirgin.
Lamarin Laila yana bani mamaki. Wato akwai ma abubuwan da suke faruwa ina ta so in gaya ma, sai nake ta jin nauyi. Yanzu a ce kamar Laila mata aure, wai amma wai ka dinga ganin ta da shiga wadda ko budurwa ba za ta iya yi ba, tana yawo da ɗamammun kaya, kuma duk lokacin da ka kira ta ka gaya mata gaskiya sai ta kamar ta zagi mutum.
Ai wato Musa, ban gaya maka bane. A yanzu in taƙaice maka dai ba na tare da Laila. Yanzu haka na sake ta.
Me ya faru kuma?
Wato sanin kanka ne cewar tun daga lokacin da na faɗa wannan ibtila'i, Laila ta zamo ba ta tausayi na, ba ta ganin mutunci na, ba ta damuwa da halin da nake ciki. Don haka ya zama na cewar duk wasu abubuwa da zan zo na nuna cewar ina damuwa, ita tana nuna min halin ko in kula. Ta gaya min cewar ni in na zo duk wata matsaloli na na waje na daina shigo mata da su ciki. Don haka ni duk abin da ya shafe ni, ni ta shafa ba ita ba. Don haka kawai ni ba wani shi ne na gaya maka, na taƙaice maka dai ta kai ni kwano. Shi ne kawai ƙarshe ne ta zo ta ce min in na cika ɗan halak cikin iyaye na sake ta.
A'a,
Ni ko na nuna mata halacci.
Ka yi daidai, wallahi ka yi daidai abokina. Amma dai ina fatan sakin na jan kunne aka yi mata.
Saki ɗaya ne mata domin na ja mata kunne.
Amma abin akwai mamaki a ce auren soyayya kawai saboda lokacin kana da shi ta nuna ma soyayya, yanzu kuma kawai dan ta ga babu a hannunka sai ya zama ta juya ma baya tana yi ma abin da ta ga dama. Ha. Allah ya Allah, Allah Ubangiji ka babu mataye nagari waɗanda za su so mu a lokacin da muke da shi, kuma za su linka soyayyar tasu a lokacin da ba mu da shi. Ha. Allah ya kyauta.
Amin.
Abin ba daɗi wallahi sam. Abokina ka yi haƙuri.
Ba komai.
Eh, haka jarabawa take. Eh.
Jarrabawa ce ai. Ina gaya mata ko a lokacin da muke tare da ita nake cewa ina cikin jarrabawa ne. Wannan abubuwan ma dai da take min jarrabawa ce. To kaga ta kai ni ƙarshe, ai dole ne in nuna mata halacci.
Yawwa. Wannan ya zama sakin jan kunne.
Shi ne da
Eh, ya zama na jan kunne.
Allah ya sa mu ƙarasa su.
Amin ya Allah. Masha Allah, mu je.
Gaskiya Mustapha, wannan abun ban ji daɗin shi ba. Ban taɓa tunanin za ka yi irin wannan hukuncin ba tare da ka same ni ka gaya min ba. Kai.
Ai Abubakar, wato sanin kanka ne tun daga lokacin da na faɗa wannan al'amari, Laila ta zamo cewar babu ruwanta da halin da na shiga, tana mun abubuwa kala-kala, har zuwa ne na same ka ne maka bayani. Ka ja mata kunne amma bata sake zani ba. Ta ci gaba, abubuwan ma ƙaruwa suka dinga yi. Kai hasali ma dai da ta kai tura ta kai bango, ta zo ina zaune ta tinkire take ce min Mustapha, sai da ta kira suna na sau uku. Ta ce min idan ni ɗan halak ne na haifu cikin iyayena in sake ta.
Laila ce ta gaya ma haka?
Ya wuce wai Abubakar. Ai banda dubayya da na yi na magabatanta. Shi yasa na ce da ta nemi takarda na ce mata ta je zan kawo. To na zo na same ka yanzu na tabbatar maka da cewar na sake ta amma saki ɗaya.
Ba komai, ka rabu da ita. Ni ma kuwa gidan nawa da ta zo ba a gidana ba. Ba shike, ina zuwa.
Alhaji. Alhaji. Sai magana nake maka amma ka min shiru ka ki amsa ni.
Ban fiye son saboda ina ɗan tsaka da aiki ina jin ki. Menene ba?
Amma dai sanin kanka ne tun da aure na ya mutu. Idan na kira ka a waya baka ɗaga min waya. Zuwa gidanmu kuwa kafar kamata yanke. Ni ina so in zo inda kake, in ina so in zo bayan da za a tuntuɓe ka, sai dai kawai na daki gurbi na zo ko zan same ka. Wai menene yake faruwa? In wani abu ne ka gaya min baka haƙuri mana.
Ba wani laifi ba ne. Wato nan ɗin ne ban fiye son ana zuwa nan ba. Saboda kin ga kar mutane su ɗauki mutum a matsayin mutumin banza ko ba ki dan riƙa abin nan ɗaga ƙafa.
Mutumin banza, daman na kirkin ne kai? Da kake ce min wani zancen wai mata su dinga zurubtu, daman kana da wani time wanda ba a zuwa gurin nan ne? Daman kana da wani lokaci ni a baya ban sani ba, a bayan da mararun zuwa na kake gurin nan sai yanzu kake karanta min wasu hadisai? Dan Allah dakata. Wai me kake nufi?
Maganar me fa?
Akan magana auren mu mana ni da kai.
Aure.
Eh.
To a gaskiyar magana shine in dai maganar aure ce ba ta.
Eh, me kake cewa?
To ni mahaukaci ne? An ce miki ni daƙiƙi ne? Kawai kuma shikenan sai in ganki a kwalta in aure ki in kai ki cikin iyalai na?
Dan dakata mana, na rantse da girman Allah baka isa ba. Wallahi baka isa ka murkushe min nawa auren sannan yanzu ka zo ka ce min wai babu zancen wani aure tsakanina da kai ba. Na rantse da Allah abin da ba zai yiwu ba ne ba wallahi. Ka ina gidan mijin nawa? Ina cikin rufin asiri na ka sa ni na kashe nawa auren na fito kan titi ka tona min asiri ka dada ni kan titi?
A'a, kar ki mun ƙaharu. Ni fa ba a gidan mijinki na ganki ba, daman can a kwalta muka haɗu.
Wallahi, wallahi ba zai yi ba Alhaji. Babu ta yanda za a yi wannan abin ya yi wallahi.
Ke, na ba fi ki tijara, bari in gaya miki gaskiya, nan da kike gani na daɗe a duniya. Kina ji na? Ki fa kama kanki, karin ƙara ganin ki a nan gurin. Ina gaya miki wannan. Tam.
Hey, to ai idan kai tsohon na jaju ne, ni kuma zan nuna ma ni kuma yarinyar zamani ce wallahi.
A titi muka haɗu, kuma gashi a titi muka rabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni wallahi.
Yawwa, a titi muka haɗu, a titi muka rabu.
Wallahi ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka kassara ni. Kuma na rantse da girman Allah ka rubuta ka ajiye baka isa ba. Wallahi al'azim baka isa ka ci banza ba. Ka jira amsar abin da zan maka wallahi. Wallahi baka isa ba, mahayinci kawai.
Sai ki sa a riƙa ɗaukan mutum a matsayin mutumin banza. Kya ji kya mu da yarinya. Kai, ni ba ma san yadda aka yi na bari ta san nan ba wallahi. Kaga da shi kenan an haɗa kwalta a raba a kwalta.
Eh, ba matsala ai insha Allah. Yanzu zan sa a duba maka wacce take kai gangariya. A duk masu duti ne ai. Ba ni da wata mota wacce ba mai duti ba a nan gurin. Ka san yadda al'amuran suke ai. A Awalu. Yawwa Alhaji, yawwa Awalu. Awalu, da Allah akwai Alhaji Labaran yana son mota. Saboda haka da Allah a duba masa, ya ce yana son Honda. To ka duba masa duk wacce take ka san ciwon rabi na tunda dai kai kake zaune a gurin nan.
Salamu alaikum. Rana a taimaka min da abin da zan ci ko kuma abin da zan yi kuɗin mota.
Laila.
Mustapha.
Laila. Wai Laila ce nake gani a nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ce kika zama haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga yadda duniya ta maida ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwal, je ka duba ka yi aikin. Yanzu kuɗin motar kike nema ko kuma abinci?
Idan zai yiwu Mustapha. Duka nake da buƙata.
Shikenan, ba komai, za a samu in sa a taimaka miki insha Allah. A kina nan dai gidan yayan naki ko?
Ai yayana da ya gaji da zaman da nake yi tare da shi ya ga zaman ba mai ƙarewa ba ne ba, shine ya kore ni. Yanzu inda zan kwana ma wahala yake min, yanzu dubi-dubin da nake da ka gani nan gurin kwanciya nake nema.
Laila ke. Laila ke. Kin ga yadda rayuwa ta ko? Kin ga yadda Allah ya yi. Kin ga to ai yanzu ma ba tafiya zaki ba. Bari in dan sa a kawo miki ɗan wani abu ko?
A'a, ba wannan ba ne ba. Don girman Allah Mustapha ka yi haƙuri.
To wani haƙuri kuma? Ai dama haƙurin shi ya kawo ni wannan mataki. Da ba na yin haƙurin, da ban dawo kawo wannan matakin. Kin ga yadda Allah ya yi. Wato Hausa suna cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. Kuma Allah yana cewa a yi haƙuri a yi sallah. Muhimmancin haƙuri Allah Ubangiji yake haɗa shi da sallah. Kin gane ko? Don haka haƙuri wa darme shi.
Don Allah dai Mustapha ka dai yi haƙuri.
Laila, ni fa ba na riƙon kowa da kowa. Yin haƙurin fa shi ya kawo ni matakin da kika gani a yanzu.
Ba zan dai gaji ba, don Allah ka yi haƙuri.
Laila.
Yawwa, Munzali aya an gan shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Munzali, Munzali, billahi la ilaha illa huwa, mutumin nan ya tafi da ni. Ya tafi da ni. Nawa kawai miliyan 40 ce. Na je na makota, ka ganin Alhaji Habu miliyan 20. Na karɓi 30 gurin Abubakar, na karɓi 30 gurin Alai Kabiru. Eh, Musa ya ba da 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ko wanda ya gani, wanda ya san shi ba a sani ba. A'a, a'a, kar ka gaya wa 'yan sanda. Ka san matsala ta da su yanzu, in ma an gani sai ce sai na ba su wani abu. Eh, to dan Allah dan annabi dai ku ci gaba da bincika. Ka gani billahi lazi gudawa kwana ne ina yi. Eh, to zan ba hankali, zan bi, zan bi, zan bi, amma wannan kuɗaɗe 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 a ta sake na zuwa Munzali.
Ba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na.
Lillahi wa inna ilaihi subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Saba Alai Musa, lafiya kai kuma ka jijjirgi makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kuma ta ce suna shago na suna sayayya, amma gudu da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banni in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ba sai ka zuwa na saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Kamfani na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin samun kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na alfarma.
A'a, me za ku ke? Me faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazaunin ki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, a baya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefen ku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah, talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Ihwatul iman, uballigh tahiyati ilaykum tahiyatul islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lam yanzil da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Dare Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wayanda in Allah ya da za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin waɗannan magungunan da suka zo muku da shi. Ina ne fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Dare Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin waɗannan ciwuka ya zo cibiyar Dare Shafa, don ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Dare Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa, musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, za ka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, za ka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban za ka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko kuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin kashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. Da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon koda, Ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini, to da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwo. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gaban ka ya kankance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes, wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi, in Allah ya da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal kafin ka karasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan dago firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jira.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza. Dole ki ce an yi girman kwabo. Dole ki ce haka mana.
Dan Allah ni ku ruba wa asiri. Za a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so da wanda ba kya so. Ha.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Lada fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.